Bismillahirrahmanirrahim. Rigar Saje, babi na 7. Da haka aka fara shirye-shiryen biki, don sun bari idan aka gama hidimar bikin za su ɗunguma zuwa can Rigar Saje don ganin juna. Malik, wai da gaske zuwa Met ɗin nan za ka yi, wato kai ma ka koyi giringiɗa shi bikin ƙanwar ƙawa ko? Murmushi ya ce, "Bro, na faɗa ma ba don bikin nan za ni Met ba. Wallahi ji nake kamar kirana ake yi a can ɗin, kuma kai ma ka sani Salman tsohon abokina ne. Duk da ba shi ya bani katin bikinsa kai tsaye ba, amma ai cewa ya yi a tabbatar ya iso gare ni. Ni dai tunda ba za ka ba kawai ka daina min magana, ba ruwana da kai har na dawo." Yanda ya ƙarasa maganar yana tura baki sai ya ba wa Ahmad dariya ya ce, "Sorry ɗan autan mama, ɗan autan yayansa. Kai ma ka san banda a satin sama zan koma wajen aiki da tare za mu ko? Ka yi haƙuri ka ji, ban san na kuma yin laifi irin wannan karon. Kusan shekara 2 kenan zuwan da muka yi, ka ga sai da na ƙara kusan sati 3 ban koma ba, kuma duk saboda kai. Ka yi haƙuri to ai bikin naku ne. Ku ne angwayen, Allah ya sa kana zuwa ka haɗu da 'yar furanniya ta min gaba da zuciyarka." Cike da sakalci ya dafa saitin zuciyarsa yana lumshe ido ya ce, "Bro, ina ji a jikina wannan furanniyar da ta daɗe da tafiya da zuciyata kamar ita zan je gani. Kar ka damu, next hutun da za mu dawo sai maganar aurena." Ya faɗa mai yana kanne mai ido ɗaya. Duka Ahmad ya kai masa a kafaɗa yana dariya ya ce, "Yaro ya girma fa. Dole ma na maka aure, matarka ta ƙarata da kai da shirmanka." Cike da ƙaunar juna Ahmad ya taimaka masa ya haɗa kayansa a wata 'yar jaka kamar ta goyo mai kyau. Don washegari zai tafi Met bikin tsohon abokinsa Salman. Ranar da mata suka yi taron kamu ya kama Laraba ne. Kamu suka yi irin na asalin Kanuri, har da kofunan wajen ƙamshi suke yi. Haka duk wanda ya gifta sai ka ji ƙamshi na tashi. A wajen ne wani ɗan uwansu Gimba ya maƙale wa Salme, da fari ta ƙi kula shi sai da ya fito da wayarsa da aka kira shi ya ɗaga. Zaro ido ta yi cike da mamaki domin iPhone 12 ce, ita tun da take ba ta taɓa jin an ce ga mai irinta ba, sai dai tana tsintar labarinta a makaranta bakin ƙawayenta. Sai bayan ya gama wayar ne ya dawo kanta ya ce, "Salma kin yi shiru, da gaske nake fa ba da wasa na zo ba. Tun zuwan ku da ganin ki hankalina ya kwanta, na san na samu matar aurena." Kai ta sunkuyar tana sakin murmushi, ita fa ko kaɗan bai mata ba, kawai dai ta ga kamar yana da masu gidan rana, don haka za ta je da shi ne kafin ta samu wanda ya fi sa. Ganin ya samu karɓuwa ne ya nemi ta ba shi namba ɗinta, amma sai ta ce ai ba ta da waya. Wayar sai ya ɗaga ya kira, bayan kamar mintuna 10 sai ga wani yaro ya shigo wajen da ake taron. Miƙa masa leda ya yi ya fita, shi kuma ya miƙa wa Salman ya ce ta buɗe. Ido ta ɗan zaro ganin kwalin sabuwar wayar Infinix Hot 8. Ɗagowa ta yi ta kalle sa, za ta yi magana ya ce, "Kar ki ce komai. In dai kin amince wa aurena ba ki da matsala da ni." Maraice fuska ta yi ta ce, "Amma kyautar ta yi yawa, waya ce fa mai tsada kuma daga haɗuwar farko." Shi ma langaɓa kai ya ce, "Ai duk tsadarta ba ta kai ki ba, ko don mu bar wannan maganar mu yi abin da zai fi mana muhimmanci ko?" Washegari suka yi wani taron su na maza da mata, na manta sunansa amma bare-bari sun san shi. A wajen ne ango zai ba wa amaryarsa kyauta ta bajinta. Idan dangin amarya sun ga kyautar ta musu sai su rama masa bayan an kai amarya da duk abin da suka san zai sa mata daraja. A ranar ne Baba Gana ya ga Simra, don tun zuwan su bai ganta ba, tana can 'yan mata na ɗaukar ta, don yarinyar ba dai farin jini da shiga rai ba. Ƙura mata ido ya cike da faɗuwar gaba cikin sarƙewar harshe ya ce, "Kai ku nemo min Bara'u maza." Da saurinsu ko aka kira Baba Bara'u a waya aka sanar da shi kiran da Baba Gana yake mai. Ko da ya zo bai saurari gaisuwar da ya kawo masa ba ya nuna Simra bakinsa na rawa ya ce, "Sak fuskar Sadiq. Wallahi wannan jinin Saddiƙu ne. Duk inda yake wannan jininsa ne." Kallon Mairoji yana hawaye ya ce, "'Yar nan ina kuka gane min Saddiƙu na? Wannan 'yarsa ce na tabbata wannan jininsa ne." Abin da yake ta maimaitawa kenan hawaye na bin fuskarsa. Kwantar mai da hankali aka yi da cewa ai Saddiƙu ya kusan zuwa a ƙarshen watan nan, da haka suka lallaɓa suka baro wajensa. A ɗakin da 'yan matan suke taruwa Mairojin take tambayar wata Fanna waye Saddiƙun da ake faɗa. Gyara zama ta ce, "Yaya Saddiƙu a labarinsa babu abin ɗauka, shi ne jikan Baba Gana na fari. Mugu ne na bugawa a jarida, idan yana gidan nan ba mu isa mu ja numfashi ba, ko mazan gidan tsoronsa suke yi, yanzu shekara kusan 7 kenan baya nan. Ba a san inda ya tafi ba. Amma a wasu raɗe-raɗin an ce ya haɗu da 'yan ƙungiyar tada ƙayar baya ne da shi yaron su ne, kafin shi ma ya zama ogan kansa. Kuma a hakan kaf cikin jikokin Baba Gana ya fi son sa, ba ma iya Baba Gana ba har sauran iyayenmu maza da mata. Yana da wani irin farin jini duk da wannan mugayen halayen nasa a cikin families ɗin nan namu.
'Yan mata da dama suna jarabar son sa. Idan na ce miki zan fayyace miki waye Yaya Saddiƙu, batun zai kai mu har dare ba mu gama ba. Kawai abin da zan ce miki, ki iya takunki idan ya dawo, don bai san baƙo ba shi. Tun da ta fara Salma da Mairoji ke kallon ta tare da al'ajabin wannan da kowa yake kaico da dawowarsa gida. Saɓanin wasu da suke murna idan wani nasu ya daɗe bai zo gida ba zai zo. Watsar da Johnson suka yi a nan suka shiga harkokinsu domin gobe ne za a ɗaura aure. Wajen 4 na yamma Salman shi da wani abokinsa suka taro Malik. A hanya banda shaƙiyanci babu abin da suke mai. Salman har da cewa ƙaton tazuru, har yanzu shiru dai, ka bari kawai idan na yi aure zan faɗa ma yanda yake. Idan na haifi yarinyata ta fara sai na ma kiwo. Harara ya maka mai yana tsaki, cikin sanyin rai ya ce ajiyata, ajiyata nake jira ta kira ni. Za ku sha mamaki idan na tashi aure na, za ka auro 'yar 19 ne, malam mai aƙidar auren ƙaramar yarinya? Baki ya taɓe ya ce ko ma dai meye, idan na yi aure sunana mai gida kamar yadda za a ce ma mai gida. Ɗayan abokin da suke tare ya ce wai Salman, wannan ba ɗan bal ɗin nan ba ne da na sani kamar Malik BM? Salman ya ce shi ne mana, rabona da shi tun da muka yi makaranta a Ringim kusan shekaru 6 kenan ba mu ga juna ba. Sai yau, wai don ma muna ɗan yin waya jifa-jifa. Bakin abokin nasu har kunne yau ga shi ga shahararren ɗan wasan nan da kowa ke son ya gansa ko da sau ɗaya ne. Lallai bikin Salman ya zo mai da abin da ba zai manta ba. Har suka ƙarasa gida Salman tsokanar Malik yake da ƙaton tazuru. A ƙagauce Salman ya runtsa yana tsumayin zuwan gobe. A nan ne shi ma Malik ya rama suka haɗu suna mai tsiya. Washegari kuwa kafin tafiya ɗaurin aure Salman ya ce su shiga su gaisa da amminsa da kuma kawu. Har Malik ɗin ya ce masa shi fa kunya yake ji takanas bai je Kano gaida Amma da kawu ba sai da bikinsa. Dariya Salman ɗin ya mai ya ce wannan kuma matsalar ka malam. Zuwa dai ya zamar ma dole. Yana sussunke kai ya gaida Ammi bayan sun ɗan yi raha kamar yadda aka saba har da Huda da ta gama mai tsiya ta ce, kai Malik rabonmu da kai tun a Ringim lokacin kuna gaba da ni. Amma ba zan manta lokacin ba, sai dai ka kyauta da ka zo, Allah ya bar zumunci. Amsawa ya yi da amin, sannan suka tashi fitowa. Karo suka kusan yi, ya yi saurin ja da baya, cike da jin haushi bai ko kalli wanda suka so bangazar juna ba, ya sa kai zai fice. Har ya fita ya ji Salman yana magana, da sauri ya juyo ya ce maimaita abin da ka ce, wane suna na ji ka ambata yanzu? Cikin mamakin sauyawarsa da ya gani lokaci ɗaya ya ce cewa ne Mairoji an sha kyau ko kai ne Mairojin da za ka nemi ruɗewa? Cikin fitar hayyaci ya cakumo rigar Salman ya ce a ina ka santa tana ina ina take? Gaba ɗaya ya ruɗe yanda kuma yake maganar murya a sama sai ya janyo hankalin wanda ke wajen. Yaya Malik da sauri ya juya yana kallon ta. Ai ko cikin mata dubu ne zai gane ta kuma ko wankan inji za a mata sai ya gane kayansa. Da sassarfa ya ƙaraso wajenta bai yi wata wata ba ya janyo ta jikinsa ya rungume ta tsam. Yana haɗiyar zuciya. Ita ma rungume sa tai tana sakin wani kuka, yayin da shi kuma a hankali yake bubbuga bayanta alamar rarrashi. Jin an dafa bayanta ya sa ta sake shi ta juya. Ganin Ammi ya sa ta kuma sakin wani kukan ta ce Ammi yayana ne ɗan wan mamata kuma ɗan ƙanwar babana. Shi ne Yaya Malik ɗinmu wallahi shi ne Ammi. Kawu ne ya gyaran murya ya ce yanzu dai lokaci na ƙure mana don haka mu ƙarasa wajen ɗaurin auren. Tunda abu ya zo duk na gida ne daga baya sai a tattauna. Fita suka yi dukansu amma Malik sai waigen Mairoji yake gani yake kamar idan ya dawo za a ce masa ai mafarki ya yi ko kuma gizo idonsa ya masa. Bayan an dawo daga ɗaurin auren ne aka kuma taruwa a babban falo. Sai da Malik ya kuma ganin Mairoji da idonsa sannan ya yarda ba mafarki ne ko gizo ba. Baba Lawal ne ya buɗe taro da addu'a sannan ya tambayi Malik dangantakarsa da Mairoji. Babu wani dogon bayani ya faɗa musu yadda suke da ita. Take wajen ya kaure da hayaniyar murna sai da Baba Bulama ya magana sannan aka yi shiru. Alhaji Bara'u ne ya gyaran murya ya ce to Abdulmalik kamar yadda ka faɗa mana dangantakarku, mu ma nan za mu faɗa maka dangantakarmu da ku biyun. Duk da ita Maryam ɗin ta sani, kai ne dai baka sani ba. Nan ya sanar da Malik yadda suke da kuma yadda su Mairoji suka zo hannunsu, kamar yadda kawu ya musu bayani. Idon Malik tab da tsantsar tausayinsu yake kallon ta kamar ya maida ta ciki haka yake ji. Bikin sai ya zamana an yi shi cike da jin daɗi domin kowa ka gani da farin cikin faruwar abubuwa da dama a tare da shi. Bayan sati komai ya gama kintsuwa na hidimar da aka yi, sannan ne aka fara haramar zuwa can Dutse tunda Malam Alhaji ya koma can da zama.
Babu yanda Mairoji ba ta yi ba da Malik ya kira mata Goggoji a waya ya ƙi. Ta nemi ya ba ta lambar da za ta samu wani na gidan nan amma ya ƙi. Ya ce ba zata yake son yi musu. Sauran kwana 2 su tafi haka ya ɗauke ta da sauran 'yan matan family da zuwansa gidan duk suna tare a gidan. Domin ba ƙarya ya tafi da imanin da dama daga cikinsu. Ko da suka fito za a tafi ma sai da wata Sakina ta ɓata mai rai abin da ya faru kuwa. Sun fito sai Mairoji ta buɗe gidan gaba za ta shiga, zaraf sai Sakinan ta riƙe murfin motar ta ce wa Mairoji ta koma baya. To ta girme mata, sai bata yi musu ba, ta juya za ta shiga bayan shi kuma yana ganin su. Tunda yana mazaunin direba ne, bai kula su ba sai da ta shigo ta zauna ne sannan shi kuma ya ce ta koma baya ita ma. Kallonsa ta yi ta ga kamar ba shi ya magana ba, ita ma sai ta ɗauke kanta don ta nuna mai tana da aji. Ransa ne ya ɓaci don bai fiye son yana maimaita magana ɗaya ba kamar ƙaramin mutum. Ƙin tada motar ya yi a ƙarshe ma sai ya fita ya koma kusa da mai gadi ya zauna yana laluben waya. Takaici ne ya sa Sakina fitowa tana watsa wa Mairoji kallo ta ce sai ki koma gaban ai, sai ku ci uwar da za ku ci. Ita dai Mairoji ba ta ce uffam ba ta koma gaba ta zauna. Sauran 'yan matan suna kallon su, daga masu hararar Sakina sai masu hararar Mairoji, kamar mintuna 5 sannan ya shigo ya tayar suka tafi. Wani babban supermarket ya kai su yana cikin motar bai fita ba, don ya ga wajen da mutane, kuma yana fita zai janyo wa kansa hayaniya, ce musu ya kowacce ta je ta ɗibi abin da take so. Har sun fita ya kira Mairoji ya ba ta kat ɗinsa bayan ya faɗa mata kwat ɗin da za ta sa. Sannan suka shiga cikin wajen. Suna shiga kuwa Sakina ta karɓe kat ɗin tana hararar ta. Murmushi ta yi a ranta ta ce za ki dawo da shi ne. Kaya suka zage suna ɗiba kamar an ce musu kyauta ne, abin har da hauka da fariya. Masu hankalin cikinsu su ne suke ɗaukar abin da zai amfane su. Mairoji kan ɓangaren turare ta nufa wani mai ɗan karen daɗi ta ɗauka irin na maza sai agogo na maza mai kyau da tsada. Sai nakti to kowanne hurhuɗu ta ɗauka. Sai ɓangaren abin hannu da na ƙafa ta zaɓi masu kyau kusan set uku, iya abin da ta ɗauka kenan. Sai man zafi da ta ɗibar wa Goggoji don ta ce shi kaɗai za ta kai mata tsaraba. Sai ɓangaren ƙwalam da ta nufa a nan suka ci karo da shi don da fari ba ta gane sa ba. Sai da ya ɗago kansa sannan ta gansa. Riga mai hula ce ya ɗora a kan kayansa ya rufe kusan rabin fuskarsa. Kallo ɗaya ya mata ya ɗauke kai yana kallon tarkacen cakuletin da ta kusan cika kwandon hannunta da shi. Raɓawa ya wuce wajen jallabiyun mata da jakunkuna. Sai da aka zo wajen biyan kuɗin ne sannan Sakina ta ji wata kunya, don cewa aka yi ta faɗi kwat ɗin amma ba ta sani ba. Har mutumin na mata kallon tuhuma. Mairoji da tuntuni take bayanta tana mata dariyar mugunta ta matso ta faɗa masa. Bayan ya saka ne da karambani Sakina ta miƙa hannu za ta karɓa. Shi kuma ya hana ta ya miƙa wa Mairoji har da ƙarin nasa kat ɗin yana murmushi. Ya ce idan an huta gajiya don Allah a taɓo ni ta wannan lambar. Murmushi ta mai kawai ta wuce. Suna fitowa suka hango sa har lokacin yana zaune a mota yana shan vanilla ice cream. Suna shiga ta miƙa masa katin a maimakon ya karɓa kawai sai ya share ya ɗora mata ragowar ice cream ɗin a kan ƙafarta. Za ta ɗauka Sakina ta yi saurin ɗaukewa tana murmushi ta ce, "Yayanmu ba ka sani ba ai Maryam ba ta shan kayan sanyi. Da dai mu ne nan mu muka fi kauri a nan." Ta cikin miro ya mako mata wani bahagon kallo amma sai ta mayar masa da murmushi tana lasar leɓɓanta da ta jiƙa shi da ice cream ɗin. Kai ya kaudar yana jin takaicin yarinyar. Rawan kanta ya fiye yawa, da alama sai ya saita mata kai tukun za su daidaita. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na gaba insha Allah za mu.